Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu na littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa na Abul Fadl Iyad bin Musa al-Yahsubi al-Gharnati al-Andalusi radiyallahu anhu, littafin da yake mana jawabi akan girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, darajojinsa. A wancan sati mun tsaya akan faɗinsa yanda ya rawaito, ya ce waru ya an Ja'far ibn Muhammadin as-Sadiq fi qaulihi ta'ala. An rawaito daga sayyidina Ja'far bin Muhammadin as-Sadiq cewan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: fa salamun laka min ashabil yamin. Idan ɗan aljanna sun shiga aljanna, za su ji ana ce musu: aminci ya tabbata a gare ka daga ma'abota hannun dama. Sai ya ce: ai bika waqa'at salamatuhum min ajli karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan amincin da yan aljanna suke ciki, sun samu amincin nan ne saboda manzan Allah. Hatta aljanna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zaka shiga aminci ne saboda shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce: Allahu nuru samawati wal ard. Allah tabaraka wa ta'ala shine hasken sama da ƙasa. Al'aya cikin Suratul Nuri. Qala Ka'abul Ahbari, sayyidina Ka'abul Ahbari ya ce, wannan shi Ka'abul Ahbari ɗin nan ɗaya ne daga cikin wato Yahudawa wanda sun riski zamanin manzan Allah. Ya riski manzan Allah a raye, amma bai ga annabi ido da ido ba, shi sayyidina Ka'abul Ahbari. Amma ya musulunta ne a zamanin sayyidina Abubakar. Kun ga bayan wafatin sayyidina Rasulullahi kenan. Amma lokacin yana raye, manzo Allah yana raye, amma yana wani gari, lokacin bai musulunta ba, sai a zamanin sayyidina Abubakar ya rasu. Wasu ma suka ce a zamanin sayyidina Umaru ne radiyallahu ta'ala anhu ya rasu. Da ya yi addinin Yahudanci, akan addinin Yahudanci yake, ya zauna a ƙasan Yaman, sannan ya rasu a garin Hams wanda yanzu tana ƙasan Syria, Dimishk. To shi wannan Kabul Ahbari din ya ce wa Ibn Jubairin da sayyidina Abdullahi ibn Jubairin suka ce: almuradu bin nuri sani, abinda Allah yake nufi da haske na biyu, Allahu nuru samawati to wa nurul ardi. To wannan haske na biyu din, me ake nufi da annuru sani huna? Suka ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ana nufin Allahu nuru samawati, Allah shine hasken sammai, wa nurul ardi kuma Muhammadu, hasken kasai kuma annabi Muhammadu ne hasken ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce masalu nurihi, mi kwatankwacin haskensa, ai nuru Muhammadin, hasken annabi Muhammadu, kwatankwacin hasken manzon Allah. Wa qala Sahal, Sahalu ya ce, bin Abdullahi kenan, alma'ana abin da ake nufi Allahu hadi ahli samawati wal ardi, Allah shine mai shiryar da halittun ƙasa da halittun sama. Sun maƙala, sai ya ce masalu nuri Muhammadin, kwatankwacin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz kana mustauda'an fil aslabi, lokacin da manzon Allah yake kunshe a cikin tsatso na iyayensa. Kun san manzon Allah tun daga kan annabi Adamu, manzon Allah yana tsatsan annabi Adamu. Da annabi Adamu ya sauko, akwai manzon Allah a tsatsansa, haka ne? Sannan aka dinga ciran wannan tsatsan manzo Allah. In annabi Adam ya tashi, haske ne yake goshinsa, ya tashi ya koma kan Nuhu, ya koma kan wannan annabin. Hasken yana ciruwa daga wannan tsatsan, wannan tsatsan, har sai da ya riski sayyiduna Abdullahi da sayyidatuna Amina. Sannan mushriki, kai ba mushriki ba, wanda yake yi wa Allah laifi ko so ɗaya bai taba ɗaukan hasken annabi ba. Da haka iyayen annabi ba wai ma ana a ma'asumai ne, ba sa laifi. Iyayen manzo Allah ba sa laifi, saboda hasken manzo Allah da yake jikinsu, Allah ya shiri wanda duk yake laifi ba zai ciri wannan hasken annabin ba. To laifi ma su ba su taɓa yi ba, iyayen manzon Allah ma'asumai ne alaihi masallatu wassalam. To haka manzo Allah yake, shine yake cewa iz kana mustauda'an, lokacin da manzo Allah ya kasance abin kiyayewa, fil aslabi, a tsatso tsatso na halittu, manzo Allah ya zamanto kamishkatin, kai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mishkatin. In an ce al-mishkat shine alkuwa, wani abu da za a rufe shi wanda babu windo a jikinsa. Kun san fitila haka take ai, in an rufe ta cikin wani gida gaba ɗayanta, to haka take. Sifatuha, sifan wannan mishkat din shine Allah yake faɗa kaza kaza kaza, masal nuri ka mishkatin fiha misba, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun durri. Ba haka Qur'ani yake faɗa ba? Yace wa arada bil misbahi, abinda Allah yake nufi da bil misbahi, ayar da aka ce al misbahu fitila a cikin wannan ayan, abinda ake nufi qalbuhu, zuciyar manzo Allah ita ce fitila. Zuciyar manzo Allah fitila ce.
Wazujaja, wannan gilas ɗin fitilan me ake nufi da shi? Shi kuma sadruhu, ƙirjin Annabi Muhammadu. An fahimta? Ai ka annahu kaukabun durri, kai ka ce zuciyar Annabi da kirjinsa kaman wani tauraro ne mai tsananin haske, lima fihi min al-imani wal hikmati, saboda abin da yake cikin ƙirjin manzo Allah na yawan imani da yawan hikima. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna ko wannan hasken manzon Allah yana kunnuwa. Daga ina hasken yake kunnuwa? Sai suka fassara suka ce daga wata bishiya wacce take mai albarka. Wanne ne wannan bishiyan? Ai min nuri Ibrahim alaihi salatu wassalam, daga hasken Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, haka aka yi ta gangarowa har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ash-shajaratul mubaraka, bishiya mai albarkan, ita ce Annabi Ibrahim. Sannan wadribal masalu bi shajaratil mubaraka, Allah sai ba da misali da wannan shajara, bishiya mai albarka, wa qauluhu, faɗin sa, yakadu zaitu hayudi, man fitilan wannan bishiyar kai kaga yanda yake haske, yana haskakawa, yana haskakawa. Me ma'anan man wannan fitilan? Ai takadu nubuwatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tabinu. Tun kafin manzo Allah ya bayyana, hasken annabtarsa kai ka ce ga tanan kuru-kuru linnasi, wa mutane, qabla kalamihi, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ka hadha zaiti, kaman wannan mai da yake cikin fitila. Wa qad qila fi hadhihi al-aya ghayru hadha, wallahu a'lam. Amma wasu malaman tafsiri sun fassara wannan ayan da ba abin da muka fassara da shi ba yanzu, Allah shi baro kansa sani. Amma dai ala halin mu mun ɗauki wannan fassara na girmama Annabi. Wa qad sammahu Allah, Allah a cikin Alqur'ani ya ambaci Annabi fi gairi hadhal mawdu'i, a gurin da ba wannan ba Allah ya ambaci Annabi nuran, ya kira manzon Allah haske, wa sirajan, ya kira manzon Allah fitila, muniran, fitilan mai tsananin haskakawa. Fa qala ta'ala, Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, haƙiƙa haske daga Allah ya zo muku da Alqur'ani wanda yake a bayyane. Waye nuru a wannan ayar? Haske, manzon Allah. Wa kitabu kuma fa Alqur'ani, Suratul Ma'ida ko. Sannan wa qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, inna arsalnaka, lalle mu muka aiko ka, shahidan, ka zamanto mai shaida, wa mubashiran, ka zamanto mai albishir wa wanda suka bi ka, wa nadhiran, ka zamanto mai gargaɗi wa wanda suka juya maka baya, wa da'iyal ila Allah, Annabi mun aiko ka ka zamanto mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan, Annabi kai fitila ne, muniran, mai hasken gaske. Allahu akbar! Ashe kaga manzo Allah haske ne. Wanda suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai Annabi ba haske ba ne, a kai ne ba haske ba, ƙarya kake yi. Allah ya kira manzo Allah nuru, Annabi haske ne, kuma haske hissan wa ma'anan fa. Wai su suna fasara sai cewa Annabi haske ne ta wajen shiryarwansa, ta wajen kaza ɗinsa, amma kuma Annabi a jikinsa ba haske ba ne. Ƙarya kake, in ba haske ba ne duhu ne kenan. Annabi haske ne a jikinsa, sannan kuma manzon Allah haske ne a shiryarwansa. Sai sa sahabbai suke faɗa, suke cewa lamma nazartu ila anwarihi sada'at wada'atu min khifati kaffi ala basari. Haka sai na Hassan ya ce da na kalli hasaken manzon Allah sun walga, ya ce sai na ji ido na kaman zai fashe, sai na rufe ido na haka, in ji sai na Hassan. To da Allah, hasken da ya sa ka rufe ido ana nufin hasken shiryarwa ne ko ana nufin hasken jiki? Hasken jiki. Manzo Allah a jikinsa haske ne sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma manzo Allah a shiryarwansa ma haske ne, nurul anwari, haka yake sallallahu alaihi wasallam. Haka Sayyidina Abu Talib ya kira shi ko. Sayyidina Abu Talib radiyallahu anhu ya ce wa abyada yustasqal gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatul lil aramili, inji Sayyidina Abu Talib ya ce wa abyada, rubba abyada, wawin rubba suke kiranta wannan. Wa abyada, manzon Allah ka ga annabin nan bari tas, yustasqal gamamu bi wajhihi, da albarkan hasken fiskansa ake neman ruwan sama ya sauko. Simalul yatama, manzo Allah shine gatan marayu. Ismatul lil aramili, duk wata goruwa ta kwantar da hankalinta, manzo Allah ne gatanta. Kar ki ji baki da miji, baki da kaza, baki na da Annabi. An fahimta? Haka maraya, kar ka damu, bani da uba, bani da uwa, ba kana da Annabi. Simalul yatama kenan, gatan marayu, ismatul lil aramili, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka Allah ya kira manzan Allah, ya ce manzan Allah fitila ne mai haske. Da haka falaisa ba da qaulin lahi qaulun, bayan zancen Allah ba wani zance. Annabi ba haske ba ne, ƙarya ta Qur'ani kake yi. Mu Annabi haske ne a gurin mu sallallahu alaihi wasallam. Wa min hadha, daga cikin abin da Allah ya faɗa na yaban manzan Allah, Allah ta'ala ya ce alam nashrah laka sadrak, ya Rasulullahi, ai mun yalwata kirjinka.
Ba mu ne muka yalwata kirjinka ba? Ila akhir sura, har zuwa ƙarshen suran. Me ma'anan sharaha? Yace sharaha wa sa'a, ma'ana Allah ya yalwata ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wal muradu bis sadri huna, abin da ake nufi da ƙirji a nan alqalbu, zuciya. Qala Ibn Abbas, sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce sharahu bi nuril islam, Allah ya haska ƙirjin manzan Allah, ya yalwata ƙirjin manzan Allah da hasken musulunci. Wa qala Sahalun, sayyidina Sahalu ya ce bi nurir risala, Allah ya haskaka zuciyan Annabi ne da haske na ar-risala, wato aiki. Wa qala al-Hasan, sayyidina Hasan ya ce mala'ahu hukuman wa ilman, Allah ya cika ƙirjin manzan Allah da ilimi na hukunci da ilimi wanda yake, ka san ilimin manzan Allah, duk wannan ilimin da kaga an samu, wato shine khairu man asnada anhu ruwatu wal ulama'u. Duk wani malami da wani malamin hadisi in kaji ya ce ƙarshen ilimi a wajensa shine ya ce maka Annabi ya ce, ba haka ba ne? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake da ilimin da har yanzu manzon Allah ba mu san ɗaya bisa tiriliyan ɗin ilimin Annabi ba. Haka Annabi yake, ba mu sani. Allah ya ce wa Allah, ka san kowa da malaminsa. Ni yanzu zan ce maka malami na wane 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 wane, zan yi gadara. Zaka ji an ce in malamin babba ne, zaka ji an ce kai wannan malamin babba ne. Yanzu kaman ce maka malami na wane, in ce maka ai Shehu Muhammadu Amin malami na ne, Shehu Dayar Bauchi malami na ne, Shehu Abul Fati Al Yarwawi malami na ne, Shehu, zaka ganni da girma ko ba ganni da girma ba? To shi fa manzan Allah, masu cewa Jibrilu ba wai malamin Annabi ba ne, dan aike ne, an bashi ne ya kawo, ya kawo wa Annabi ne. To shi Annabi Allah ne malaminsa. Ya kake ganin girman ilimin Annabi? Shine Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya ƙara maka ilimi ya Rasulullahi, kuma Allah ya ƙara mai. Manzo Allah ya ce wa Allah ya ce mun wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba ya Rasulullahi. Falalan Allah akan ka ya Rasulullahi tana da yawa. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalan Allah akan manzo Allah tana da yawa. Da haka Allah ne malamin manzo Allah. Akwai hadisi wanda ya inganta, manzo Allah ya ce ra'aitu rabbi fi ahsani sura, ya ce na ga Ubangiji na cikin mafi kyan sura. Ya ce sai Ubangiji na ya ɗora ƙudurarsa a ƙirjina. Da Allah ya sa ƙudurarsa a ƙirjin manzo Allah, manzo Allah ya ce sai da na ji sanyin ƙudurar Allah ta ratsa zuciyata. Manzo Allah ya ce fa'araftu ma kana wa ma sayakunu wa ma huwa ka'in sallallahu. Manzo Allah ya ce na san abin da ya kasance da abin da zai kasance nan gaba da koma meye. Fa'araftu kulla shay'in, intabe, fa'araftu kulla shay'in. Manzo Allah ya ce he na san komai. To kai da kake gorin Annabi bai san gaibu ba, ya zaka yi yanzu? Manzo Allah ya ce fa'araftu kulla shay, kuma ka gama yayaniyanka, Albani ya inganta hadisin. Ka gama yayaniya ka je ka dawo, ya inganta maka. Babu da buƙatar ingantawan Albani. Amma kai da kake wa Annabi kyashi, ganin Annabi bai kai ya sani ba, to Annabi ya sani. Annabi ya ce fa'araf, da kalman fa'araftu, ka san mutum ya san Allah me ake ce mai, ba arifi ba? To Annabi shine sayyidul arifina, shugaban arifai. Manzo Allah ya ce fa'araftu kulla shay'in, Annabi ya ce na san komai da duk abin da zai zo da abin da zai kasance da koma me, manzo Allah ya ce na san shi. Shine wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Sannan kuma manzo Allah da ya je, kun san da yake Allah yana so ya gwada maka abin da ya koya wa Annabi ba wanda ya sani sai Annabi sai Allah. Da ya Isra'i da Miraji ya dawo, me aka ce? Fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wa bawansa wahayi wani abin da ya yi masa wahayi. Me abin da ya masa wahayi? Oho, kawai mu dai mun san Qur'ani daga cikin abin da aka yi masa. Shine manzo Allah zaka ga yana zaune, zaka ga ya daga kai ya ce addati sama'u, sama ta yi nishi, wa huqqalaha an ta'itta, ya cancanta ta yi nishi. Manzo Allah ya ce ina kallon sama yanzu babu wani guri da zaka iya ajiye yatsinka haka face goshin mala'ika yana gurin yana yi wa Allah sujada. Yanzu kai ka san wannan ilimin? Wanda ya san gaibu ne yake gaya maka, wanda bai san gaibu ba zai gaya maka me. In kana ganin abin da sauƙi, ka gaya mana me yake cikin silin ɗin gidanka yanzu, za ka iya faɗa? Amma kaga manzo Allah yana faɗa cewa ya san sama, yana kallon ta haka, yana ji tana nishi saboda tsananin yadda aka dankare ta da mala'iku masu sujada. Manzo Allah ya ce law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san me na sani. Ya ce lahiktum qalilan wala bakaitum kasiran, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, in zaka auna Annabi, ka daina auna Annabi da kwakwalwanka.
Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma shi'ta la taktashil itra. In ka ce annabi bawan Allah ne, kuma bayan annabi bawan Allah ne, a samu ne mana kora mana yaran nan. Bayan annabi ka ce masa bawan Allah ne, ka ce shine shugaban halitta, duk abin da zaka faɗa ne yabo ka gaya wa annabi, kar ka ji tsoro, kar ka kai annabi matsayin da bai kai ba. La ilaha illallah, wannan maganan shirka ne wallahi, ka fita, ka fita musulunci. Abu biyu ne ba a gaya wa annabi. Ba cewa annabi Allah, fahimtu? Ba cewa annabi dan Allah. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Da amad da athun nasara fi nabiyihimu wa kun bima shi ta madan fi wa takimi. Kabar abin da nasara suke gaya wa annabinsu, cewa annabi Isa Allah ne, annabi Isa dan Allah ne. Annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Amma fa in ka tashi, duk abin da zaka faɗa na girma ka jingina wa annabi, kar ka ji tsoro. An gane? Shehu Ibrahim ya ce iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, in ka ce Abdullahi annabi bawan Allah ne, sayyidu khalqihi annabi shugaban halittun Allah ne, baka cewa annabi Allah ba, baka cewa annabi dan Allah ba. Shehu Ibrahim ya ce fa qul fihi ma shi ita, duk abin da kaga dama na yabo na maka sainin ka faɗa. La taktashil itra, kar ka ji tsoron na shige gona da iri. La taktashil kufra, kar ka ji tsoron za a ce maka kafiri, ka faɗa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai duk matsayin da zaka jingina masa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To shine a nan suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika shi da ilimi. Wakila wasu kuma suka ce ma'anahu, ma'anan cewan alam nashrah laka sadrak, ma'anansa alam yudahhir qalbaka hatta la yaqbala alwaswasa. Ya rasulullahi, ai Allah ya tsarkake zuciyanka ta yadda zuciyarka ba ta karɓan waswasi. Annabi zuciyarsa Allah ya tsarkake. Kuma wannan da gaske ne, saboda hadisi ya inganta yanda aka kawo malaman sira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana abin da ake cewa yana babba, amma yana kalman da ake ce mata yara. An gane? Yana babban sa, amma a wani age din da ake kiran wannan age din yara. To sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin yana dan shekara kusan 4, sai ya ga wasu mutane. Ya ce muna zaune lokacin sai da tuna Halimatu Sadiya ta ɗauke shi an tafi da shi. Ya ce sai ga wasu mutane su guda biyu da suka zo, sai suka kama manzo Allah, suka kwantar da shi, suka tsaga ƙirjin annabi, suka ciro zuciyar manzo Allah, suka wanke ta, suka cika ta da abin da Allah ya so su cika, suka ɗinke, suka mayar. Wanda sai na Anas bin Malik ya ce in mun kalli ƙirjin manzo Allah muna kallon shatin gurin yanda bayan sun ɗinke zuciyar sai suka kawo seal stamp na annabta sai suka buga a gurin. Sai da Anas ya ce muna kallon wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tsarkake zuciyarsa daga dukkan waswasi. Shine lokacin da suka ma manzo Allah wannan abin, an ce malaika Jibril da Mika'il ne, sai aka ce ɗayansu sai ya ce a ɗauki annaba a auna shi da nauyin imaninsa da nauyin imanin mutum ɗaya al'ummansa. Mutum ɗayan nan fa ba iri na irin ka ba, ana maganar mutum kaman annabi, kaman a auna shi da Annabi Musa ko Annabi Ibrahim. Da aka auna shi da mutum ɗaya, manzo Allah sai ya rinjaye mutum ɗaya. Sai suka ce to ya fi ƙarfin mutum ɗaya, auna shi da mutum biyu. Aka auna, ya fi ƙarfin mutum biyu. Auna shi da mutum 10. Aka auna, manzo Allah ya rinjaye mutum 10. Auna shi da mutum 100. Aka auna manzo Allah da mutum 100, manzo Allah ya rinjaye mutum 100. Kai, auna shi da mutum 1000. Aka sa mutum 1000, aka auna annabi, annabi ya rinjaye mutum 1000. Ya ce kai ka ƙyale shi. Ya ce da za ka auna shi da duk al'umman salarajahum, da zai fi nauyi, ya fi ƙarfinsu. Eh, sallallahu alaihi wasallam. An gane? Shi kadai ne wanda yake sallallahu alaihi wasallam zaka gan shi, wato duk halittun Allah in sun taru a cikinsa zai ɗauke su. Duk abin da ba Allah ba in sun taru cikin annabi, annabi ya fi su nauyi da ma'auni. Inda za a ɗauko halittun farko, mutanen farko da mutanen ƙarshe, da mala'iku da annabawa da dabbobi da tsuntsaye da tsirrai da ƙasa da sama da abin da yake cikinsu, da wanda muke gani da wanda ba mu gani, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda muke iya hararowa da wanda ba mu iya hararowa, a ɗora su a guri ɗaya, a ɗora annabi, annabi duk sai ya rinjaye mu. Haka annabi yake, haka annabi yake. A daina muku wasa da annabi, a daina muku wasa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine wannan ya ce wa wada'ana anka wizrak. Me ma'anan wa wada'ana anka wizraka? Yace allazi an qadda zaharaka, muka sarayar da dukkan wani laifin da zai iya rankwafa maka bayanka. Shine ya ce kila aka ce ma salafa min zambika, abin da ya gabata na zunubanka. Amma annabi baya laifi. Wannan tafsirin da'ifun jiddan. Fahimtum? Yani qabla nubuwa, ma'ana wai laifin da kai kafin annabta, kafin annabtan ma baya laifi.
An gane? Wakila aka ce arada siqala ayyamil jahiliya, abinda wannan ayat take nufi tana nufin nauyin zamanin jahiliya, shi ma annabi wannan nauyin bai dame shi ba. Wakila wasu malamai suka ce arada ma asqala zarahu minar risala hatta ballagaha, ma'ana abinda ayan nan take nufi allazi an qadda zaharaka wa rafa'ana laka, allazi an qadda zaharaka, ma'ana abubuwan da Allah ya dora maka na nauyin annabta har sai da ka isar da su, to wannan ya fi kusa da kama da annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Hakawul Mawardi, al-imamul Mawardi haka ya hakaito mana wannan tafsirin, wasulami da malam Sulami. Wakila wasu malamai suka ce fassaran allazi an qadda zaharaka wa dana an kawizarka, allazi an qadda zaharaka, wakila asamna ka mun kiyaye ka, walaula zalika da ba dan mun kiyaye ka ba la asqalati zunubu zaharaka, da zunubai sun yi yawa a bayanka. Ma'ana kaga Allah ya kiyaye annabi baya zunubi, annabi baya zunubi ƙarami ko babba sallallahu alaihi wasallam. Hakawu Samarkandi, malam Samarkandi shi ya kaito mana wa rafa'ana laka dhikraka, annabi mun ɗaukaka ambatanka. Qala Yahya bin Adam, Yahya ibn Adam ya ce bin nubuwati mun daga wato ambatanka da annabta. Kun san an daga ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta. Ka san yanzu idan na zo na ce maka duk annabawan Allah gaskiya ne, amma inda zan kira in ce annabi kawai in yi shiru, wa zai halatto zuciyanka? Annabin gaskiya, su ma na gaskiya ne, astaghfirullah, amma shi ne mai asalin risalan, su yan sharan fage ne. Inda aka yi na zo na ce annabi, kaga ai akwai annabi Ibrahimu, akwai annabi Musa, akwai annabi Isa, akwai annabi Nuhu, akwai annabi Adamu, akwai annabi Yahaya, akwai annabi Zakariya, dukansu. Amma in na ce annabi na yi shiru, to babu wani annabi sai manzo Allah. Da haka in ina so in ce in kira suna annabi Ibrahim, sai dai in ce annabi, sai in ce Ibrahim, to an san ba manzo Allah nake nufi ba, Ibrahim nake nufi. In na ce annabi na ce Musa, an san Musa nake nufi ba manzo Allah ba. Amma in na ce annabi na yi shiru, ha, to shikenan, la nabiyya ba da hushi, shi kadai ne. An gane ku? Shine ma'anan wa idza kazallahu misaqan nabiyina ko lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima bayna yadayhi min lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrartu wa akastum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ko manzo Allah, annabawa da suka zo, dukkan annabawa kafin a baka annabta sai Allah ya ce maka to akwai wani annabi da zai zo ƙarshen zamani, zan baka annabta, amma ka yadda in ya zo za ka ajiye annabtanka ka bi shi? Ƙala a ƙarartum, kun yadda za ku bar annabta ku bi shi? Suka ce a ƙararna, a ba mu in ya zo za mu ajiye za mu bi shi. Ƙala Allah ya ce fashadu, to ku shaida, wa ana ma kun mina shahidina, ni ma ina daga cikin masu shaida, in annabi ya zo za ku ajiye annabtan ku ku bar shi. Sai sa wata rana Sayyidina Umar ya zo ya ɗauko attaura, sai ya zo yana karantawa manzo Allah, yana karantawa manzo Allah taura, yana kaza yana kaza, sai ga manzo Allah yana ɓata rai, yana ta ɓata rai. Sai sahabbai suka taɓa Sayyidina Umar suka ce Sayyidina Umar, baka lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ba ne? Sai ce ya Rasulullahi, baka san attauran ne da ake karantawa? Naga attaura ne na Musa da Isa da kaza da sauransu. Manzo Allah ya ce in zo muku da wannan shari'a faratas, ga alqur'ani, ka tsaya kana kallon attaura shamsu, ga attaura, ga in zo maka da alqur'ani, ga alqur'ani ya zama kana kallon attaura kana kallon kaza. Sai ya ce law kana Isa wa Musa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Allahu akbar. Ya ce da Musan da Isan suna nan, su ma ba za su iya komai ba sai dai su bi ni. Sunan lokacin su ba annaba ba, sunan su sahabbai. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To sai yasa Shehu Ibrahim yake faɗa duk annabawan Allah mun yarda da su. Wa kulluhumu hadha al-mafakhir wal ula wa ma kal imam al-hashimi khisala, inji Shehu Ibrahim. Wa kulluhum, duk annabawan Allah, hadha al-mafakhir sun samu abubuwa na ɗaukakan daraja, wal ula da ɗaukakan matsayi, amma fa ma kal imam al-hashimi khisala, duk cikin su ba irin annabi. Wa kulluhum gurrun sirajun azil menene a'izzatun ko yanda yake ajillatun, dukkan annabawan Allah dukkan su fitilu ne masu haske, jagorori ne manya-manya, amma wa ma kabni Abdullahi inda dawaifi, duk cikin su ba irin annaba a gurin kowa da kowa sallallahu alaihi wasallam. To haka manzo Allah yake. To wannan shine ya ce wakila Aka ce wa rafa'ana laka zikraka, me faɗin, me ma'anan wa rafa'ana laka zikraka? Mun ɗaukaka ambatanka. Wakila, wasu malamai suka fassara suka ce idza zukirtu, Allah ya ce in an ambace ni, zukirta ma'i, sai an ambace ka tare da ni. Fi qauli la ilaha illallah, daga mutum ya ce la ilaha illallah sai me? Muhammadur Rasulullah. Ba a ambatan Allah ba manzon Allah. Sai yasa mai zuwa mu Allah za mu bautawa, ba za mu kai annabi matsayin mahaukaci. Kana ta hauka kana me ƙarshen bautan Allah? Akwai abin da ya kai sallah? Amma in ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, ni ba zan kira annabi ba, sunan ka arne, ba kai sallah ba. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasul, sai ya shigo sallah take tashi. Eh, sai da shi sallah take miƙewa. Wakila, wasu malamai suka ce da aka ce wa rafa'ana laka zikraka, mun ɗaukaka ambatanka ya rasulullahi, fil adhan, lokacin kiran sallah, wal iqama, da lokacin iqama. A wajen kiran sallah zan ce Allahu akbar, Allahu akbar, hazaka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya shigo ko bai shigo ba? Wal iqama, da wajen iqama, ashhadu an Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wajen da zaka kira a yanzu, inda za mu ji ladani a nan ya zo ya ce yana kiran Allah, kawai sai mu ji ya ce yana kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala sala. Akwai wanda zai zo masallacin nan? Ba a yadda ka bauta wa Allah ba sai ta kan annabi. Dan haka sai sa waɗanda suke ɗan gaba da annabi su kwantar da hankalinsu. Annabi baya cin, wato annabi, haɗuwan annabi da Allah ba shirka a ciki. Annabi yana nan a mazaunin bawansa, Allah yana nan a mazaunin ubangijin manzan Allah. Amma ba a zuwa gurin Allah sai ta kan manzan Allah. An gane? Qala al-faqih al-qadi Abul Fadl, al-faqih al-qadi Abul Fadl ya ce hadha taqrirun, wannan wani bayani ne da yake tabbatacce, min Allah, daga Allah, jalla ismuhu, wanda sunansa ya ɗaukaka, li nabiyihi, Allah yayi wannan akan annabi sallallahu alaihi wasallam, ala azimi ni'amihi ladaihi, a bisa babban ni'ima da Allah ya yi wa annabi, wa sharifi manzilatihi, da yanda Allah ya bayyana mana girman matsayin annabi inda hu a gurinsa, wa karamatihi, da karama da daraja irin ta annabi alaihi a gurin Allah, bi an sharaha qalbahu lil imani, Allah ya yalwata zuciyan annabi da imani, wal hidayati, da shiryarwa, wa wasa'ahu li wa'yil ilmi, Allah ya yalwata zuciyan annabi ta yadda take karɓan ilimi, wa hamlil hikimati, zuciyar tana iya ɗaukan hikima, wa rafa'a anhu siqala umuril jahiliya, Allah ya ɗauke wa annabi duk wani abubuwan zamanin jahiliya, abin da ka sani ana yi a zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci, annabi baya yi sallallahu alaihi wasallam. Wa baghadahu li sayriha, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa annabi ya tsani wannan abin, annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma ya iya zuwa gurin wannan sairi na zamanin jahiliya. Wa ma kanat alayhi bi zuhuri dinihi ala dini kullihi, da abin da ya kasance a kansa na bayyanan addini a alal dini kulli, yanda manzo Allah ya zama na addinin sa ya mamaye dukkan addinai. Wa hadda anhu uhdata aba'ir risala, Allah ya shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen karɓan nauye-nauyen annabta da zai bashi, aike da zai bashi, wan nubuwati, da annabta, litablighihi lin nasi, ta yanda manzo Allah zai isar wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu na alqur'ani, wa tanwihi bi azimi makanihi, da yanda Allah ya dinga bayyana girman matsayin manzon Allah a gurinsa, wa jalili rutubatihi, da matsayin martaban manzon Allah, wa rif'ati zikrihi, da yanda Allah ya dinga bayyana ɗaukakan darajar sunan annabi, wa qiranihi ma'a ismihi ismahu, da yanda Allah ya gwamutsa sunansa da sunan annabi. Kai yanzu kaga da zan zo in ce in gwamutsa sunana da na Allah, me na yi? Shirka mubasharatan. Amma Allah ya gwamutsa sunansa da sunan annabi. An fahimta? Kala Qatada, sayyidina Qatada ya ce rafa Allahu ta'ala zikrahu fi dunya wal akhirah, Allah ya ɗaukaka ambatan annabi a duniya da lahira. Falaisa kadibun, ba wani mai kudu ba, wala mutashahhidun, ba wani wanda zai yi kalman shahada, wala sahibu salatin, ba wani wanda zai yi sallah, illa ya qulu, face sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Warawa Abu Sa'idin al-Khudri, Abu Sa'idin al-Khudri ya rawaito mana radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi sigatil jazmi kenan ko rawa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce atani Jibrilu, malaika Jibrilu ya zo min, fa kala sai ya ce inna rabbi wa rabbaka, ubangiji na da ubangijinka, ya kulu yana cewa tadri kaifa rafa'atu zikiraka, annabi ka sanya aka yi na daga ambatanka? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Malaika Jibrilu sai ya ce a Allah da manzon Allah su suka fa sanin yanda Allah ya daga sunan annabi. Allah sai ya ce idza zukirtu zukirta ma'i, duk ran da aka ambaci Allah sai an ambaci annabi tare da Allah. Ka zana ta ya ka ne ka nemi taimako annabi, a shirka, kana walar da kanka dan uwa, kana walar da kanka, ka taimaki kanka, ka taimaki kanka. Shi annabi ya riga ya tafi, da sanan ka zaka yi ka bashi zai ya kure maneji, zaka gaji ka dawo. Ba ruwan Allah an kare na annabi, ba tausayin ka zai ji ba, wuta zai saka ka dawo ka girmama annabi, ka ɗau seti. In an ambaci annabi sai ambaci Allah. Dan haka ne sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu anhu yake cewa wa dammal ila usman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu. Haka sayyidina Hassanu mawaƙin manzo Allah a gaban annabi ya faɗa, ya ce Allah ya haɗa sunansa da sunan manzan Allah. Duk lokacin da mai kiran sallah a salloli biyar ɗin nan ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce me? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allah ne ya haɗa, baka isa ka raba ba. Ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Allah ya tsago wa annabi suna daga cikin sunansa ya ba wa manzan Allah. Fazul arshi mahamudu, Allah shine Mahamudu, wa hadha Muhammadun, annabi kuma shine annabi Muhammadu. Aha, ka gani ko? Da haka sai sa yanzu kai duk yanda kake in kana so ka gane kai da annabi ba ɗaya ba ne. Yanzu na ga dama zan iya kiran manzon Allah, Allah ne ar-ra'ufu ko? In na ga dama zan iya cewa manzon Allah ra'ufu, zan ce rahimu. Ka gaya wa kanka ka ga in za yau in baka tuba ba filla kanka zami ka zama arni, ka kira kanka da sunan Allah. Amma manzo Allah kuma shine ra'ufu, shine rahimu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahimun sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine ra'ufur rahimu, kuma Allah shine mahamudu. Kun san Mahamudu shine abun godewa, an gane ko? Muhammadu shi kuma shine wanda ake yawan gode masa, an gane? Akwai Hamidu mai yawan godiya, ala wazni fa'ilu, mai yawan godiya ana kiran manzo Allah. To in ka ce Mahamudu wanda ake godewa, an gane? Wanda ake godewa, shi kuma shi ma manzo Allah ne. Kaga wancan fa'ilu Hamidu, Mahamudu maf'ulu. To waɗannan mai godiya wanda ake godewa duka manzo Allah ne, an gane? In ya shiga wata hadara kuma ya juya sai ya koma maka Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Ahmadu ala wazni af'alu, ala wazni af'ala, wanda aka fi Ahmadu suna ne a lokaci ɗaya, Ahmadu kuma fi'ili ne. Ahmadu ina godewa, fi'ili mudari'i. Ahmadu kuma mafi yawan godiya sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma sai ya tashi, in ka za ka koma maf'ulinsa Ahmadu, sai ka ce kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ake yawan godewa. A duniya muna godewa annabi, a lahira ma za a godewa manzo Allah. Za ka ga ranar da za a je manzo Allah ya ce na tanaji wata addu'a, ya ce liyawmin yargabu fihi ilayyal khala'iqu hatta abi Ibrahim. Ya ce na tanaji wata addu'a da zan muku ranar da duk halitta suna kwaɗayi na, suna bege na, sai na zo na taimake su. Ya ce kai har babana Annabi Ibrahim ranar yana kama kafa da ni. Ai kun tuna a wancan hadisin da muka yi ranar Juma'a, manzo Allah ya ce fa iza bi Jibrilu akhizun bi hujzati. Mala'ika Jibrilu da bala'i ya kai bala'i kawai sai ya riƙe kugun annabi. Duk yanda annabi zai yi yana nan, saboda ya san in ya sake annabi a ranar yaya. To mala'ika Jibrilu yana riƙe annabi, kai kana nan wallahi mu taimakon Allah muke nema, za ka sani, za ka yi bayani, kai bayani, ba wani batun taimakon a iskanci ne. Kar ku yadda da wannan abun, ku riƙe annabi, ku riƙe annabi sosai, a riƙe annabi. To shine a nan ake faɗa. Qala Ibnu Ada, Ibnu Ada ya ce mun kai minti na? Na'am, in mun kai 40 sai a gaya mun. Ja'altu tamamal imani bi dhikrika ma'i, Ya Rasulullahi, na sa cikan imani da yawan ambatanka tare da ni. Wa qala aidan, ya ce kuma ja'altuka dhikran min dhikri. Ya Rasulullahi, na sa ambatanka ya zamanto ambatona wani ɓangare ne daga cikin ambatanka. Wa qala Jafar bin Muhammadin Sadiq, sayyidina Jafar bin Muhammadin Sadiq ya ce, la yadhkuruka ahadun bir risalati illa zakarani bir rububiyya. Ba wanda zai ambaci manzon Allah da annabta face sai ya ambaci Allah da ubangijintaka. Wa ashara ba'dhum, wasu daga cikin malamai ma sun yi ishara fi zalika, zuwa ga wannan, ila maqami shafa'a, zuwa maqami na ceto, maqamin ceto. Allah ka samu a ranan muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min dhikrihi ma'ahu ta'ala, daga cikin ambatan da Allah yayi na manzon Allah, yanda Allah yake ambatan Annabi, ya ɗaukaka ambatan Annabi, an qarana da'atahu bi da'atihi. Allah ya haɗa biyayya da za ka yi masa da biyayya wa Annabi. Abin da za ku lura na yan uwa, manzo Allah ya zo ya kira zuwa kansa ne ko ya zo ya kira zuwa ga Allah ne? Ya zo ya kira zuwa ga Allah ne. Amma sai Allah ya ce ka bi ni, ka bi Annabi. Wanda kuma bi in ka bi Allah nan, shi Annabi fa Allah yake so ka bi, ba haka ba ne? Annabi Allah yake so ka bi, shi bai kansa ya kira ba. Annabi ma da ila zati, annabi ma da ila zati, Annabi bai kira zuwa ga zatinsa ba, ya kira zuwa ga ba Allah ne. Shi kuma Allah sai ya ce a adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah, ku bi Annabi. Gashi fa ya ce ka bi Allah, to ka bi Allah. Wa adi'ur rasula, ka bi Annabi. Shi kuma Annabi abin da yake so ka bi Allah. To me hikima in dai bin Allah ne da aka ce ka bi Annabi? Ko an gane karatun? Ko an gane? Shi Annabi duk abin da yake so ka yi, ka bi Allah. Duk abin da yake so ka yi, ka bi me? Ka bi Allah. To da Allah ya ce in ka bi ni, ba buƙata ta biya ba kenan? To me yasa kuma ya ce adi'ur rasula, ka bi kuma Annabi? Shi kuma Annabi in ya zo sai ya ce ka bi Allah. Wannan Allah ya gwada maka da shi da Annabi ba a raba su. Ba ka zuwa ka ce ni Allah nake bi, iskanci kake yi. Sai ka ba Annabi tukunna. Ƙarya kake, ba Allah kake bi ba, sai ka ba Annabi. Sai sa Allah ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah, ku bi Annabi. Sai sa a nan saboda ya tabbatar maka da girman Annabi, sai ya ce maka an karana da'atahu bi da'atihi, ya gwamutsa binsa da bin Annabi. Wasmahu bismihi, Allah ya haɗa sunansa da sunan Annabi. Duk wanda ya haɗa binsa da bin Allah ya yi shirka. Duk wanda ya haɗa sunansa da sunan Allah ya yi shirka, amma ban da Annabi. Faƙala ta'ala, Allah ya ce adi'ullaha war rasula, ku bi Allah, ku bi Annabi. Ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah. Fa jama'a bainahuma, Allah ya haɗa tsakaninsa shi da manzan Allah biwawil adifi, da waw na adafi, almushirikati, wacce take haɗawa. Ba a yi akan kowa sai akan manzan Allah. Sai ga shi ma ya gaya ma wala ya juzu jam'u hadal kalami fi gairi haqqihi. Duk wanda ba Annabi ba a iya mai irin wannan magana. Annabi shi shi kadai ne. A haƙƙin wani shirka ne, amma a haƙƙin manzan Allah ba shirka ba ne. Da aka yan uwa, mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu girmama manzan Allah, mu so Annabi, mu begi Annabi, mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? A bi shi, a so shi, a ƙaunace shi, a ga girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abubuwa da su dinga zuwa maka, ai wallahi tallahi mu wannan kawai mutum ne kaman duk wannan abin da kuka ga ana yi, in kun lura cewa da ake yi, kar ka nemi taimakon Annabi wai a cikin musiban da ba wanda zai iya yi sai Allah. Oh, dama kai kana da wani musiban da wani yake iya ɗauke maka ita ba Allah ba? Ai Allah shi yake ɗauke komai. Amma in na taimake ka, waye taimake ka? Allah. In ka taimake ni, waye taimake ni? Allah. In Annabi ya taimake ni, waye taimake ni? Allah. An gane? To don haka kar ku yadda da yadda ake wautar da mutane, Annabi ba a kiransa, shi ya zo ne ya yi maka kaza. Nuna maka ake cewan shi ne ma'anan ka wurgar da Annabi. Yadda suke faɗa, akwai shi a littattafansu, sun mai da manzo Allah kamar envelope. In an kawo maka envelope, in ka cire wasiƙan ka karanta, kana da buƙatar envelope ɗin, sai ka wurgar. To su haka suka ɗauki Annabi, ka wurgar da shi tunda an nuna maka Allah, kawai ka fuskanci Allah, ka rabu da Annabi. Shi kuma Allah gashi ya ce adi'ullah, sai ya ce man yudi'ir rasula ma, kai in ka ba Allah, in ka ba Annabi ne ma fa kada da Allah, ka ba Allah. Annabin ne in ka bi shi ka ba Allah. Bin Annabi bin Allah ne, san Annabi san Allah ne, neman taimakon Annabi neman taimakon Allah ne. In Annabi ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. Fahimtum? Da haka ku riƙe Annabi dai wajen wani kowa, ku yi ta tawassuli da Annabi. Ka zo za ka yi addu'a, Allah dan girman Annabi ka yi mun, Allah dan girman Annabi ka yi mun.
Kai ya cancanta ya Rasulullahi kai min, ba shirka ba ne. Annabi kai min, ba shirka ba ne. Interview wanda ya ce maka shirka ne, ka ce a to kai bana zuwa in ce kai min kaza. A to ai kai ga kai ina ganin ka. A to Allah da kake cewa maka kana ganin sa ne? Ba ka ganin sa ba, haka ba ne. Da haka daidai ne annabi yi min, daidai ne ya Rasulullahi yi min. Masu cewa shirka su ne mushrikai. In ka yi, in ka ga dama ta maka zafi, mu gane da gaske kake kana addinin, kana bin Allah ne, dan Allah kar ka yi aiki da Qur'anin annabi, sai mu gane kana bin Allah ne. Kar ka yi aiki da hadisan annabi. Amma daga kai aiki da Qur'anin sa ya maka ko bai maka ba? Kai aiki da hadisan sa ya maka ko bai maka ba? Sannan kuma Qur'ani ne ya ce, bari ku ji, Qur'ani ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce bayi za su yi laifi, ja'uka, su zo gurinka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ka nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah yana mai karɓar tuban su, yana mai gafarta musu. Wannan ayat ta yi expire ne? Allah ya ce in mun zo gurin annabi tana expire? Ba ta expire. Sannan kuma ku ji wani hatsari, Allah ya faɗi sifan munafikai. Kun san duk munafiki shine wanda in an ce masa ya zo gurin annabi, annabi ya taimake shi, baya zuwa. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, kai ku zo ku nemi taimakon annabi ya nema muku istighfari, lawaw rusum, wallahi mu ba mu neman taimakon annabi. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. In ji Allah, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce tunda suka ce ba za su zo gurin ka ba ya Rasulullahi, ko ka ce in gafarta musu ba zan gafarta musu ba, sai sun zo ta kanka. An gane? To dan haka a riƙe manzan Allah. Sai yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce manzan Allah ya ce tu'radu alayya a'malukum, aikin nan da duk kaga kake yi, da sallanka da azuminka da hajjinka da zakkanka da duk laifin da ka yi, sai an kai wa annabi fayil ɗinka. Annabi ya ce za a bujiro min da shi, wane dan wane ya Rasulullahi ya maka salati, wane dan wane ya yi sallah. Manzon Allah ya ce an bujiro min aikinka, in na ga alkhairi a ciki fayil ɗinka, manzon Allah ya ce sai in gode wa Allah, in ji daɗi, in ji daɗi. Yanzu hakan nan wannan abin da muke yi ana bujirarwa annabi, ya san muna yi. Don haka zai gode, zai ya ce in ya ga alkhairi sai ya gode, in ya ga mun yi laifi kuma sai ya ce Allah waɗannan sun yi laifi, a yafe musu, a yafe musu. Wanda ya mutum ne kake cewa ya ƙare, akwai taimakon da ya wuce wannan? ‘Ya'yan bayi kawai ana cewa ku riƙe annabi, kuna ma mutane shirme. Gashi yana taimakon ka a yanzu yanzu, in kai zunubi sai an kai mai ya nema ma gafara, in kai aikin alkhairi sai an kai mai ya yi wa Allah godiya, amma kuma duk da kawai baya taimakon ka. Wai ka je sun ce wai mutum wai yana shi wannan dakikin wai yana zaune yanzu wannan littafin, in nace da Allah aran ma ɗauko miƙo min, miƙo min da Allah aran ma, miƙo min kaga, miƙo min. Wai sai ya ce to kaga yanzu wannan ya taimake ni ya miƙo min, yanzu zan iya cewa annabi miƙo min? Haka suke faɗa. Yi imani ka gani da gaske, yaƙinan sadiƙan, wallahi tallahi ka ce annabi ba miƙo ma zai yi ba, littafin ne zai kawo kansa. Ba ku san annabi ba ne. Da ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam miƙo, bi miƙo ba, to da Allah aran ma miƙo min. Ka miƙo? To aje. Allah miƙo min, Allah miƙo min. To wannan shi yake gwada cewa Allah baya taimakon ka kenan? Allah yana taimakon ka, amma ya miƙo. To dan ka ce annabi miƙo, annabi bai miƙo ba, shi yake gwada bai da amfani? Gashi ka ce Allah bai miƙo ba. Ku fahimci tauhidi, ba haka ake yin tauhidi ba fa yanwa. Wannan mutanen suna cutar da mutane, suna batar da mutane, suna batar da mutane. Da haka ba haka ake fahimtar tauhidi ba. Dan haka da na ce arama taimake ni ka miƙo min, ya miƙo? To yanzu wannan yanda ya miƙo min ɗin nan, inda zan ƙudurce ba Allah ba ne ya taimake ni ya miƙo min, arama ne na yi shirka. Kun fahimta? Arama kuma yana nan a bawansa, Allah kuma yana nan a Allahnsa, amma Allah ne ya taimake ni kai tsaye, shi aran ma sababi ne. Kun fahimci wannan magana? Don haka Allah yi min dan annabi, ko ya Rasulallahi yi min, abin sai ya yiwu. Allah ne min ko manzan Allah? Allah ne. Fahimtum? Saboda Allah ya ce man yudin rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi ya bi Allah. Fahimtum? Da aka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kara ruɗe ka da sunan tauhidi, ta wannan tauhidi, duk tauhidin da ba annabi, ka koma bautan tsumburbura kawai ka huta.
Yawa, annabi in babu annabi cikin tauhidin ka, sunan tauhidin shirka, shirka karara. Yawa, shirka karara. Allah ka raba mu da wannan tsinannen tauhidin da yake raba mu da annabi. Duk tauhidin da zai raba mu da annabi, Allah ka raba mu da shi. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Sai wani sati insha Allah.
Wannan halin da ƙasar.